Wato wani bawan Allah da ya rasu, da muka je a duba kayansa, hula ma kaɗai, hula kaɗai ɗaki guda ce. Sannan aka buɗe mana wasu akwatu, duk links ne. Aka buɗe wasu akwatu, dukkansu abin na agoguna ne, wasu ko sababbi ko buɗe su ba ba. Aka buɗe mana wani guri, wani set, shi kuma ainihin irin abubuwan nan ne na kwalliya, su ma kayan kwalliya kawai, gashi na ɗakuna wajen uku. Sannan aka buɗe ɓangaren shaddodi da kayayyakin sawa, wasu sababbi ne ba a ma sa su ba, ɗinkakku ne, sun fi kala 200. Ga kuma waɗanda an ɗinka an taɓa sa, ga kuma sababbin shaddodi a ajiye waɗanda ko cire su ba a yi daga leda ba, su ma musu ɗaki guda. Sannan ga motoci, malam, motoci, wata ma sai dai a yi ta wanke ta kawai, ba a hawa. Motoci sun kusa 20 na hawa, kowace motar nan ta haura miliyan 10. A suna aji da dai a yi tsitsin a hau wannan yau, tsitsin a hau waccan gobe, tsitsin wacce aka kira ta amsa ya ɗauke ta a fita da. An tafi an bar su duka, kara makalla duka. Na ga yadda aka saka mutumin na a kabari da likafanin da aka yi masa, na ga irin duniyar da yake ci da irin duniyar da ya samu. Ce kai, Allah ya samu cika da imani. Ba wanda ya ce a sa masa agogo ɗaya ko zobe ɗaya ko links ɗaya ko shadda, ba a ce a masa likafani da ita ba, irin dai wannan da ake wa kowa isi aka masa. Aka zuba, aka ɗan tara tudu, aka zuba. Wani ma yana ta sauri a gama wanda yana da. Kuma abin mamaki, ana nan ɗin akwai matsayinsa da mukaminsa, wasu sun fara tattauna, ni fa za a ba mukaminsa, ni za a ba fa matsayinsa, ina fa ciki, ina kamun kafa. Tun kafin a binne shi har an fara connection akan wa zai haye kujerarsa. Iza malam, ka kiyaye lafiyarka, kakkai wani abin da zai zo ya zo ka ɗauki abu da zafi na duniya, ka bi shi a hankali.